Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi hatsarin mota a kan hanyarsa ta zuwa filin jirgi. Sai dai lamarin ya zo da sauƙi, inda ba wanda ya rasa ransa. Fatan Allah ya tsare gaba. A yanzu haka mai sauraro, mawaƙin ya gamu da wani mummunan hatsari ne, inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken bayani akan hatsarin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Inda a yanzu haka wasu daga cikin maƙiyansa sun fara fatan cewa dama ya mutu. Wayyazu billah. Idan ba za ka manta ba, ka san cewa a yanzu haka 'yan jam'iyyar NNPP suna jin haushin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, duba da abubuwan da yake yi wa shugabansu, wato Kwankwaso, jagoransu. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke maganganu a kai akan wannan hatsarin na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Wasu da yawa suna fatan tsiya a kansa na cewa dama ya mutu. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya haɗu da wani mummunan hatsarin mota, kamar yadda yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu akan hatsarin motar tasa. A yanzu haka maƙiyansa waɗanda suke cewa dama ya mutu, a yanzu haka suna ta maganganu akan hatsarin motar tasa. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a yanzu haka wasu da yawa suna ƙuƙule da shi akan cin zarafin da yake wa manya akan siyasa. Hakan ne sa a yanzu haka ya tara maƙiya da yawa kuma ya tara masoya a duniya, domin a yanzu haka yana da katafaren masoya a duniya waɗanda a yanzu haka su ma bai san iya adadinsu ba. A yanzu haka wasu da yawa daga cikin masoyansa sun ji daɗin yadda ibtila'in bai kashe shi ba, domin a yanzu haka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin bai mutu ba, yana nan da ransa. Sai dai kuma wasu daga cikin maƙiyansa su ne suke fatan cewa dama ya mutu. Hakan ya yi matuƙar girgiza mutane, duk wanda ya ji wannan maganar sai ya yi matuƙar girgiza, ya ce bai dace ya mai wannan fatan ba. A yanzu haka mai sauraro, wannan mawaƙin bayan wannan motar tasa ta samu matsala ya shiga jirgi ya yi tafiyarsa, kamar yadda a yanzu haka motar ce ta samu matsala, amma a cikinsu babu wanda ya ji wani rauni a cikin mawaƙan da suke cikin motar da kuma waɗanda suke bayan motar na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. A yanzu haka muna fatan Allah ya tsare gaba, kuma Allah ya sa wannan hatsarin ya zo ƙarshe kenan, ba zai ƙara afkawa da mawaƙin ba, domin a yanzu haka mutane da yawa suna fatan alkhairi akan cewa Allah ya tsare gaba. Mu ma yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya tsare gaba. Amin summa amin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.